Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Duk da wutar rikicin da ke tsaka da ci a jam'iyyar NNPP mai kayan marmari da har ta kai ta ga korar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A gefe guda kuwa ɗaya tsagin shugabancin jam'iyyar ya sake jaddada cewa har yanzu madugun ɗariƙar Kwankwasiya da kuma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf halastattun 'ya'yan jam'iyyar ne. Sai dai wata tsohuwar shugaban matar jam'iyyar NNPP ta shirya Arewa, Barista Aisha Kaita, ta ce tsagwaron rashin adalci da aka nuna mata a tsarin Kwankwasiya ne ya sa ta dankwafar da jam'iyyar har ma ta rungumi shahadar jam'iyyar APC.
Rashin adalci irin na Kwankwasiya, ku da kuka shiga jam'iyya ba taku ba, kun je kun ɗauki littafi kun canja mata logo.
Biyo bayan yawaitar samun aikata ta'addanci a arewacin Najeriya, yanzu haka al'ummar yankin sun fara yabawa da ƙoƙarin jami'an tsaro wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro a yankin.
Mu yaba jami'an tsaron Najeriya, musamman rundunar soja ta ƙasa, yadda suke ƙoƙari a ɗan wannan taƙin 'yan ta'adda da dama an ga bayansu.
Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Lawal Dalhatu ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ba tare da ƙetare iyaka ba. Jam'iyyar NNPP a matakin ƙasa ta sake jaddada cewa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, har yanzu cikakkun 'ya'yan jam'iyyar ne. Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na ƙasa Ladipo Johnson shi ne ya bayyana hakan a yayin taron jam'iyyar na ƙasa wanda aka gudanar a ranar Litinin ɗin da ta gabata a babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda jaridar Punch ta rawaito, Ladipo Johnson ya jaddada cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC, babu wani shugabancin jam'iyyar da ta amince da shi sai wanda ke ƙarƙashin jagorancin Ajuji Ahmad, kuma shine kaɗai yake da ikon yin magana da sunan jam'iyyar. A cikin sanarwar da ya fitar, Mr. Johnson ya ce, idan za a bi doka, hukumar INEC ta amince da jam'iyyar NNPP ne a ƙarƙashin jagorancin Dr. Ajuji Ahmad a matsayinsa na shugaban jam'iyyar da kuma ni Ladipo Johnson a matsayin sakataren yaɗa labarai. Wannan shine abin da doka ta tabbatar a yau. Wannan ɓangaren jam'iyyar kuma bai kori ko dakatar da Abba Kabir Yusuf da kuma Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Wannan bayani na zuwa ne a daidai lokacin da rikicin shugabanci a cikin jam'iyyar ke sake ɗaukan sabon salo, inda ake ci gaba da dakatarwa ko korar juna tsakanin shugabanninta. Idan dai mai sauraro bai manta ba, rikicin jam'iyyar dai ya samo asali ne tun bayan da wata takaddama ta mulki ta hada da guda daga cikin waɗanda suka kyankyaci jam'iyyar, wato Dr. Boniface Aniebonam. Sai dai Mr. Johnson ya bayyana cewa ƙoƙarin da Aniebonam ya yi na yin watsi da hukuncin kwamitin majalisar koli da kuma kwamitin gudanarwa na jam'iyyar shine ya kai ga dakatar da shi. Kila a iya cewa irin wannan rikici da ya ci ya cinyewa a jam'iyyar mai mulkin Kano shine ya sa wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar ke ci gaba da ficewa daga cikinta. Ko da yake barista Hajiya Aisha Kaita, wadda ke matsayin shugabar mata ta shirya Arewa a jam'iyyar ta NNPP, ta ce tsagwaron rashin adalci ne da zalunci da take gani a cikin tsarin na Kwankwasiya shine yasa ta dankwafar da aƙidar jar hular, inda kuma ta koma ta rungumi shahadar jam'iyyar APC, babban mai hamayya a jihar Kano.
Rashin adalci irin na Kwankwasiya, ku da kuka shiga jam'iyya ba taku ba, kun je kun ɗauki littafi kun canja mata logo, da kuma gwamnatin da aka kafa bata kula da magoya baya ba, kuma appointments ma na sarin zuciya ne, daga 'ya'yansu sai matansu sai surukansu sai 'yan uwansu suke yi.
Amma Hajiya, su suna ganin cewa su ne suka ɗauko jam'iyyar nan a lokacin da babu wanda ya santa, kuma suka yaɗa ta a ɗan ƙanƙanin lokaci har ma suka ci jiha kamar Kano.
Ka zo ka samu gida ne ba filasta ba fenti, sai ka ce ina son zan yi filasta amma zan zauna saboda ina son in yi amfani da wannan gidan domin ban samu gidan haya ba. Aka ce to ka zo ka zauna, aka baka dama kai filasta, kai fenti, ka sa tile, shikenan. Aka kwana biyu sai ka ce mai gida, fita daga gidan nan ka bari, ai gidan nawa ne. Haka ya
Amma ita ma ai jam'iyyar APC tana fama da nata rigingimu na cikin gida, wanda kuma mutane suna ganin kamar zai iya zama mata ƙalubale in kakar zaɓe ta.
Ai duk Jam'iyyu na duniya ba wanda ake zama lamun lafiya. An kaji lamun lafiya to ba jam'iyyar arziki ba ce. Amma na wannan ba maganan zaman lafiya ba ne, wannan magana ce ta ƙwace da zalunci wanda shike bai kamata a yi shi ba. Ka san akwai bambanci yan cikin gida ɗaya, wannan ina son makami, wannan ina son makami daban. Wannan kuma abu ne aka baka domin ka zo ka ci arziki, kuma ka ci arziki kuma kana neman ka yi karfa karfa ka ƙwace ma bawan Allah jam'iyyarsa shekara 22 bawan Allah na dan dai kawai ba dan arewa ba ne ba. Dr. Boniface shine mai wannan jam'iyya, certificate ta rajista tana hannunsa, amma dan ƙarfin zuciya an je an samu INEC an yi karfa karfa, yanzu an ce an canja logo.
Mahajiya, ita kuma jam'iyyar taku ta APC, 'yan ƙasa suna ganin cewa halin kakanikayi da matsaloli na janye tallafin man fetur da abubuwa makamantan haka.
Gaba ɗaya duniya an samu wani matsayi da canji a cikin ƙasa, saboda haka ko ina akwai irin wannan wahalan. Na yadda a Najeriya akwai wahala, kuma ai man fetur da kake magana biyu ana sauke kuɗinsa, kuma za a ci gaba da sauke kuɗinsa.
Sai dai barista Kaitan na wannan batu ne a yayin da wasu 'ya'yan jam'iyyar ta APC ke ganin baiken jagororin jam'iyyar tasu. Kamar yadda muka ji ta bakin Abubakar Abdullahi ɗan garin nan, wanda yake musu jan hankali da cewa wajibi ne su gyara kalaman da suke furtawa, domin kuwa Bahaushe ma yana cewa ka iya bakinka ya fi ka iya keken doki.
Anya shugabanninmu na jam'iyyar APC, musamman a nan jihar Kano, kuna sanar da cewa al'umma suna jin irin kalaman da kuke yi? Irin kalaman nan fa da kuke fa ba kalamai ba ne ba ma da suka dace da mu al'ummar mu ma ta Hausa ta nan arewacin Najeriya. Ka riƙa aibata halittar da Allah subhanahu wata'ala ya wa mutum. Gaskiya fi sabilillahi, shugabannin jam'iyyar APC a jihar Kano, kuna zubar mana da kimar jam'iyyar mu, kuma ba komai kuke daɗa jawo wa ita wannan gwamnatin ba, wallahi farin jini kuke daɗa jawo mata idan al'umma.
To amma me kake tsammanin ya ke haifar da irin waɗannan kalamai da ake kallon su a matsayin kamar barin zance tsakanin jagora?
Ba komai ba ne illa rashin yadda da kaddarar da Allah ya ɗora mana mu jam'iyyar APC. Mu mun ce a bar wa Allah ya fi a jaya sun. Duk wannan abubuwan da ake ta yi, mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf shi Allah ya bawa. Yanzu gwamnati ake yi, ku zo ku mara masa baya tunda kuma 'yan jihar Kano ne, a kai jihar Kano ga tudun mun tsira.
Abubakar Abdullahi ɗan garin nan kenan na ƙungiyar APC ƙadangaren bakin tulu. Ko su ma 'ya'yan jam'iyyar NNPP ba su gushe ba wajen yaba wa gwamnan Kanan, kamar yadda muka ji Kabiru Situwari mun gado yana faɗa. Musamman ma wajen yadda gwamnan ke zakulo jajirtattun mutane waɗanda suke taimaka masa wajen gudanar da gwamnatin.
Wannan kwamishina na information, mai girma Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, mai girma gwamna yana abin da ya dace domin ka faɗaɗa tunaninka, ka zaƙulo ɗaya tamkar da dubu. Duba da yadda mai girma Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya yake tarbar 'yan midiya da mutunci, yake taimakon 'yan midiya, yake karrama al'ummar jihar Kano. Mai girma gwamna, ka gode wa Allah domin kullum kana ta neman abokan aiki.
To a wasu jam'iyyar kuma suna ganin ma ku ne da mulki, amma sun ma fi ku jin daɗi a yanda ake ciki.
Alhaji, duk abin da ake a jihar Kano duniya ta sani, mai girma Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya yana taimakon al'umma ba dare ba rana, musamman wannan kwamishina namu na lafiya, mai girma Dr. Abubakar Labaran Yusuf, ka ɗauko shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, bisa yadda yake taimakon al'umma, musamman irin su mai girma Head of Service Abdullahi Musa. Mai girma gwamna na abin da ya dace a jihar Kano bisa yadda yake taimakon ma'aikatan jihar Kano.
Comrade Kabiru Situwari mun gado na wannan yabo ga gwamnan Kanan ne a yayin da Abdullahi Hamisu Kora Wudil ke yin kira ga sanatan kudancin Kano, wato Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, da dole ne ya ringa tunawa da waɗanda suka wahalta masa a lokacin da yake da buƙata. Har ma muka jiyo shi yana yaba wa shugaban karamar hukumar tasu ta Wudil bisa yadda yake ƙoƙarin samar musu da hanyoyi waɗanda idan aka kammala su za su sauƙaƙa rayuwar mutanen yankin.
Abdurrahman Kawu Sumaila ya kamata ya dawo ya taimaki mutane, ya taimaki wanda suka yi wahala, da ya taimaki ƙungiyoyi, ya taimaki matasa.
Ka raina irin gudunmawar da aka ce yana bayarwa a yankin Kano ta kuɗin baki da.
Eh to, mu matasa ne, kuma mu muka yi wahala, ba mu raina abin da ya ba, amma dai ya zo ya ƙara ruɓanyawa shine gaskiya.
Yanzu ƙoƙari na haɓaka noman rani da yake a yankin ba abin da yake taimakawa matasa ba?
Wannan manoma da matasa da Abbas jari da sauransu shi muke nema ya zo ya gina, ba wayan noman rani tun kafin a zo za a yi wannan muke noman rani. Sannan kuma ina yaba mai girma shugaban karamar hukumar Wudil, sannan ina yabawa shi dan majalisar tarayya da almanaja dan majalisar jiha na karamar hukumar Wudil, su ma Allah ya saka musu da alkhairi, domin shugaban karamar hukumar Wudil ya kaddamar da wasu ayyuka, hanyar aiki daga kwanar Ute zuwa cikin garin Ute. Sannan kuma ya zo mazaɓar Daguma ya leƙa ya ga wani ramin na zai ƙasa, shi ma ya zo ya gani ya ce zai kaddamar da aikinsa.
To amma ba a ji kana ba masa akan samo da matasa ayyukan yi kwatankwacin abin da ka kalubalanci sanatan ku ba?
To ai shi dan majalisar karamar hukumar Wudil ai yanzu ya fara.
Shi sanatan ba wannan ne karansa na Farko ba har yanzu fa bai cika shekaru 2 ba.
Da lokacin da yake dan majalisar tarayya ina yin hoɓasa fiye da lokacin da yake sanata.
Da kalaman na Abdullahi Hamisu Wudil za mu leƙa makwabciyar jihar Jigawa, inda gwamnan jihar Malam Umar Namadi Dan Modi ya samar da daidaito akan wani rikici da ya ci ya cinyewa kan wani waje da ake noman rani a ƙaramar hukumar Ringim. Har ma Malam Tanimu Marawa ya shigo domin miƙa godiyarsa ga gwamnan jihar ta Jigawa.
Allah muka sa a gaba kuma muna godiya saboda irin jin daɗin ba zai misalta ba gaskiya, saboda mun sha faɗi tahi dan mu muna daga cikin wanda ake kai sammaci ana kai mu zangon da hauran wurare dai akan wannan fafutuka domin mutanen yankin mu samu wurin da za su ci gaba da noma. Amma godiya ta tabbata ga Allah da Allah ya sa mai girma gwamna ya duba kokenmu da kuma ciyama da sauran wanda suke riƙe da mukamai a ɓangaren noman nan, duk kowa sun yi hoɓɓasa a ɓangaren nan. Saboda haka godiya ba za ta yanke ba da mu da iyalanmu da sauran matasa, duba da yadda ake samun alfanu a wannan wuri, saboda aure ma da ake yi irin na kakan nan to mu baya yiwuwa a nan yankin sai an yi noman shinkafan nan kaga ana ta ƙoƙarin wani ya aura wani ya aurar, da kuma gini da aka riƙa samun ci gaba. In ka zo yankin nan zaka ga kowane gari idan ka je in ka auna da shekarun baya kafin wannan noma ya higo zaka ga an samu canji gaskiya, sai dai godiya.
Malam Tanimu Marawa kenan, guda daga cikin 'yan siyasa a ƙaramar hukumar Ringim. Idan muka sake dawowa nan Kano kuwa, siyasar 'yan kasuwa za mu leƙa, inda muka karɓi bakuncin Abubakar Abdullahi Kanabaro, wanda ya shigo domin yaba wa 'yan ƙungiyar masu sayar da magungunan feshi na kasuwar Sabon Gari domin yunkurin da suka yi na fitar da wato Alhaji Abdulkadir Hutu a matsayin wanda za su zaɓa a karan farko a cikin wannan ƙungiya.
22 ga wannan wata da muke ciki, ƙungiyar masu maganin ƙwari na feshi za su yi zaɓe na shugabanci na farko, wanda an yi shugabanni a baya na riko, yanzu za a yi shugabanni na farko. Shi za mu ga farar dabarar da yawa daga cikinsu wanda suka tirsasa wa Alhaji Abdulkadir Gambo Dan Koli, wato Abdulkadir Hutu, da irike wannan ƙungiya. Hakika ya cancanta, an yi abin da ya dace, duba da cewa wannan bawan Allah mutum ne gogagge, yana da mu'amala ba a ƙungiyarsa ta masu maganin ƙwari ba ma na feshi, har a ƙungiyar gamayyar ƙungiyoyinmu na 'yan kasuwar jihar Kano da muke neman cewar mafitar 'yan kasuwa yana taka rawa.
Wace gudunmawa kake ganin zai ba su da kake ganin ya fi cancanta shugabanci ƙungiyar a matsayinsa na shugaba zaɓaɓɓe na farko?
Babban gudunmawar da zai bayar shine kasancewarsa gogagge kuma masani, to zai daƙile irin cin zali da ake yi wa mambobin wannan ƙungiyar wajen wasu wanda suke yin basaja da wasu kuma bara gurbin jami'ai masu amfani da wannan damar suna dima musu wawa suna kama su barkatai ba bisa ka'ida ba, dan ya goge ya san abin.
Abubakar Abdullahi Kana Baro kenan, PRO na kasuwar Singa da kuma ƙungiyar nan ta Amata. Su kuwa mutanen unguwar Sabuwan Kuyan ƙarƙashin jagorancin Awwal Yakubu wani gangami suka yi tare da yabawa gwamnatin Kano bisa ƙaddamar musu da wata aikin hanya wadda ta daɗe tana ci musu tuwo a ƙwarya, har ma suke yabawa kamfanin da aka bawa aikin hanyar.
Wannan aiki na titi wanda ya taso daga kan Madoboro ya faɗa kan Gwarzorot. Wannan hanya Allah ya sani duk wanda yake area wannan unguwa ya san ƙalubalen da muke fama da shi shekara da shekaru. Domin wannan hanya duk matar da take a wannan area fargaba muke idan lokacin haihuwa ya zo ko wani abu zai faru cikin dare yadda za a iya fita da ita, hankalin ma cikin fargaba muke. Sannan idan damuna ta faɗi, kogin da yake ruwan da yake taruwa akan wannan hanya za ga kamar ma kogi ne. Dan da akwai kwale-kwale area nan sai an ajiye akan hanya nan saboda ruwan da yake taruwa. Muna roƙo da gwamnati ta taimaka mana. Wannan abu da muka gani aka fara mun ji daɗi. To amma sai muke jin labarin cewar kamar wannan aikin iya haka gwamnati ta bayar. Muna roƙo da gwamnati ta taimaka ta samar da hanyar ruwa a wannan waje. Domin rashin samar da ruwa a wannan waje, wallahi wannan aikin da za a yi zai zama kamar ba a yi ba. Saboda haka muna roƙo ga gwamnati ta taimaka a zuba kwalta a yi drainage.
Awalu Yakubu kenan, shugaban ƙungiyar ci gaban unguwar Sabuwar Kuyan. Daga ƙaramar hukumar Tarauni kuwa, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar ne, wato Honorable Mai Kuɗa Ali, yake nuna farin cikinsa a yayin da suke karɓar kyautar baburan hawa guda 31 haɗi da kuɗi naira miliyan 10 da kuma kujerun umara wanda tsohon ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar tasu Honorable Hafiz Kawu Tarauni ya raba musu a ƙaramar hukumar.
Tabbatar da wannan tagomashi da Honorable Hafizu Ibrahim Kawu yawa jam'iyyar APC a wannan karamar hukuma. Ya ba da babura, ya sake ba da babura, ya kuma ba da babura, ya ba da motoci, ya ba da gidaje, ya ba da umara. To wannan karan sai ce to bara ya taɓa jam'iyyar APC ta karamar, ya ba mu mashina guda 30 ga ESCO na jam'iyya na wannan karamar hukuma tamu.
Sannan ya ɗauki kuɗi naira miliyan 10 ya miƙa wa jam'iyyar APC, shugabannin jam'iyya ya ce su ma su je su sha ruwa. Babu abin da za mu ce sai dai Allah ya saka masa da alkhairi, kuma muna fata Allah ya dawo masa da kujerarsa. Kuma mu har yanzu shi muke gani a matsayin zababben ɗan majalisa tarayya a wannan ƙaramar hukuma, domin kowa ya sani waɗanda suke kayin mulkin ma ba sa yin kwatar abin da yake aikatawa a wannan ƙaramar hukuma.
Ba wai iya Honorable Mai Kuɗi Ali kawai ba wanda shine shugaban jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar, shi ma shugaban dattawan jam'iyyar wato Alhaji Talla Mai Unguwa cewa yayi har yau suna takaicin rashin Honorable Hafizu Kawun a majalisar tarayyar sakamakon irin ayyukan alkhairi da yake musu.
Muna gode wa dan majalisar tarayya Hafizu Kawu, yaro mai mutunci mai taimakawa jam'iyya. Haka ake mulki, ba an zo yin taimakawa din garo wasu mutane ba jam'iyya ba. Mu da man duk dan halamala din mu bai san wannan ba. Jam'iyya jam'iyya, iyayen jam'iyya iyayen jam'iyya, mu ba ma da kowa a cikin tsarin jam'iyya. So muna gode wa abin da yake mana mu mutanen garin kuma Tarauni. Har abada ba za mu manta da Hafizu Kawu ba. Yayi mana aiki wanda babu iyaka. Muna gode masa, mune masa fatan alheri. Kuma duka abin da yake mana, Ubangiji Allah ka saka masa, Allah ka biya masa bukatarsa duniya da lahira. Ba kowa ne yake irin wannan abun ba, kaga dai ba mulkin yake ba, ya tafi kuma zai dawo in Allah yadda. Saboda haka muna so mu gaya wa mutane cewa yanzu escort din mu a lokacin mu kowane mutum a cikin mutum 30 nan
Ya ba da babura, ya ba da motoci, har da filaye. Haɗa kai a wannan jam'iyya tamu ta APC a ƙaramar hukumar Tarauni, za mu tsaya mu yi masa aiki domin a samu nasara.
Sai dai saɓanin kalaman shugaban dattawan jam'iyyar APC Alhaji Talla Mai Unguwa, shi kuwa tsohon shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Tarauni Hamza A. Musa, wanda muka jiyo shi a yayin da yake miƙa godiya a madadin jagororin ƙaramar hukumar ga Honorable M. Nasir Ja'oji bisa gudunmawar da yake basu domin ci gaban yankin.
A madadin shugabanni da jagorori na gidan Mamman Mai Fata na ƙaramar hukumar Tarauni, ƙarƙashin jagorancin Honorable Bashir PTF da Honorable Abdullahi Sani Mai Hula da sauran jama'ar mu, muna ƙara miƙa godiyarmu ga Honorable Nasir Ja'oji bisa wannan karramawa da mutuntawa da ya mana. Wannan al'amari ya mana daɗi, kuma dama ba mu yi mamakin hakan ba, domin gida ne na karamci na mutunci. Allah ya saka ma da alkhairi. Sannan muna ƙara godiya kuma jaddada goyon bayanmu ga shugaban dattawa na jam'iyyar APC na wannan ƙaramar hukuma, Alhaji Talla Mai Unguwa. Allah ya saka da alkhairi, muna nan tare da kai 100%. Sannan ina so in ƙara jan hankali ga waɗannan tsofaffin mambobi da na jiha da na tarayya. So shi Malam Nasir Ja'oji bashi yake bin Tarauni, ba Tarauni ce take bin sa bashi ba. Ku kuwa Tarauni ce take bin ku bashi, mu kun kasa biyan wannan bashin.
Honorable Hamza A. Musa kenan. Daga ƙaramar hukumar Taraunin kuma bari mu dawo ƙaramar hukumar Birni domin ɗaukar kalaman Muhammad Sabon Labari Koki, wanda ya shigo domin mika bangajiya ga dukkanin waɗanda suka samu damar halartar taron buɗe wata makaranta wadda Injiniya Sagir Koki ya sabunta a cikin ƙaramar hukumar ta Birni.
Muna godiya ga dukkanin al'umma da suka samu damar zuwa, musamman mai girma ciyaman ɗin ƙaramar hukuma da sauran kwamishinoni, ma'aikatan gwamnati da iyayen yara da dukkanin al'umma da suka yi ƙoƙari wajen ba mu haɗin kai kan wannan al'amari na alkhairi. Haka muna yabawa Alhaji Abdullahi Eji, babban mai bawa mai girma injiniya shawara akan ayyukan alkhairi da yake gudanarwa a wannan mazaɓa tamu, domin tunda ake ɗan majalisa a ƙaramar hukumar Birni ba mu taɓa dacen ɗan majalisa kamar Injiniya Sagir Ibrahim Koki ba, domin kowane ɓangare ya taɓa. Ya taɓa harkar ilimi, ya taɓa harkar lafiya, ya taɓa harkar ruwan sha, fitilu, transfomomi ko ina an saka a cikin ƙaramar hukumar Birni, titina an yi. Hakanan ya samarwa da matasa aikin yi, sai da aka yayi yara guda 20 a wajen wannan taro, aka ba su kwamfutoci.
A yayin da Muhammad Sabon Labari Koki ke miƙa wannan saƙon bangajiya, shi kuwa takwaransa Muhammad Kasim Ali, mataimaki na musamman ga gwamnan Kano akan harkokin kwashe shara da tsaftace muhalli, jiyo shi muka yi yana yin jan hankali ga dukkanin waɗanda suka san sun sayi filayen da gwamnatin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ta samar domin zuba shara da su dakata da duk wani aiki da suke yi a cikin waɗannan filaye.
Ina mai bawa duk wani wanda ya san ya siyi filin da mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya siya don zuba shara 2011, muna mai ba su shawara da su yi haƙuri su jira mu gama rubutu da bincike da tabbatar da abin da ya faru a kansu kafin su ɗau wani Mataki ko na gina ko na wani abu. Muna nan ward 11 da muke da su, muna yin abubuwa bisa doka da oda domin tabbatar da ba a shiga haƙƙin wani ba. Wannan waje na Dakata, na samu takardu daga mabambanta ƙungiyoyi na ƙorafe-ƙorafen cewa ga filinsu ana gina musu. Ina Dakata kuma za a gina wannan wajen. To abin da nake so su sani, wannan ciyaman namu Yusuf Imamu Ugamboye ba mutum ne matsoraci ba, ɗan Kwankwasiya ne na gaske. Don haka babu wani abu da zai tsorata shi akan wani filaye da wata gwamnati ta siyar. Gini ko an yi bene ya kai hawa 10, ana iya ɗaukan mataki akan shi. Don haka wa'annan mutane da suke korafi akan wa'annan wurare da aka siyar, muna masu ba su haƙuri. Su ma wa'anda suka siya kar su ɗau wani mataki ko na hukuma, su yi haƙuri su jira.
A yayin da Muhammad Kasim Ali ke wannan jan hankali ga waɗanda suka mallaki waɗancan filaye, shi kuwa mai taimakawa gwamnan Kanan akan harkokin makarantun tsangayu da mahaddata, wato Gwani Musa Hamza Falaki, bayani muka jiyo shi yana yi bayan kammala kewayen wasu daga cikin makarantun iskali na jihar Kano domin raba musu wasu littattafai na addinin Musulunci.
Wanda ya san tsarin tsangaya ya san yadda yake, tsari ne wanda ba a barin ƙananan yara waɗanda shekarunsu ba su cika sosai ba su mu'amalanci Alƙur'ani kai tsaye. Wannan dalili yasa mai girma gwamna ya ba da izini, ya ce lallai a yi wa waɗannan yara wannan jizi'i, izu 2 da izu 5 da izu 10 da kuma izu 20. Kuma yara sun fi jin daɗin karatu da shi wannan jizi'i ɗin. Wannan dalili yasa mai girma gwamna ya ba da wannan tagomashi ga waɗannan makarantu tsangayu. Littafi ne kowanne ƙwaya 6,000 mai girma gwamna ya ce a buga. Tsangayar Malam Abdullahi Hotoro mun baiwa yara sun kai kimanin 600. Muka zo nan masallacin Murtala mun baiwa yara sun kai ƙwaya 200. Akwai tsangaya a ciki. Masallacin shekararsa 43 ba gyara. Mai girma gwamna shine yasa aka gyara shi ta ƙarƙashin wannan ofis nawa. Sannan aka je aka haƙa musu burtsatse. Sannan muka zo nan tsangayar Malam Babba ta gidan maza, su ma nan mun baiwa yara akalla ba a ƙasar kimanin kusan 700.
Gwani Musa Hamza Falaki. A nan kuma ƙungiyar mafarautan ƙaramar hukumar Gwale ne suka kai wa tsohon kwamishinan raya karkara da ci gaban al'umma, wato Honorable Abbas Sani Abbas, wata ziyarar jaddada goyon baya, har ma muka jiyo Sarki da Ya'udu yana bayyana cewa suna tare da wannan tafiya ta Honorable Abbas Sani Abbas.
Na yi murna ne farin ciki tunda an ji tuna ba shine roƙo wannan bawan Allah yamma abin da yake na kuma ga Allah ba zan manta ba wallahi. Ko cikin zatin na ai na zauna na ce wallahi ko da Abbas Sani Abbas ita muke ni har nake neman taimakon haihuwa aka yi mu a lokacin nan, wallahi abin yanka rasula na ga ta aji kuɗi suna daɗi ai kun da kuɗin na je na so abun yankan da ke wallahi Allah ba da ake yanka wannan ba. To irin wannan shine kai abin da yake alherin da yake bayan ko ka koma ga Allah sai ka yi addu'a. Alhamdulillah, wannan muna goyon ba 100%. Kaga dai a harkar nan ABC nan ba mu da mata ba, tsohon mai gidan namu ba mu da mata ba, mutum wani da shi wannan ne mai gidan mu, wallahi mu yanzu wannan ne mai gidan mu, wancan ko wallahi mu aje mu tunda mun musa wahalukan nan ba mu da ba mu ba, amma wallahi cikin mu kurdin ba daga abin da ya da goma wanda ce ɓangaren ABC aka yi masa, wallahi babu shi. Ni din a cikin iyalina an zo kamar kasan inda wanda ne fashi kuma kowa san da agwale yana ganin gaban kwamishin akan siyasa kan ABC.
Jim kaɗan bayan kammala jawabin na Sarki da Ya'u, sai shi ma tsohon kwamishinan raya karkara da ci gaban al'umma, wato Abbas Sani Abbas, ya tofa albarkacin bakinsa.
Mafarautan Dawakin Kudu sun riga ku sun zo da gudu sun ce ai su ni ɗansu ne. Alƙawarin da ne wa jam'iyyar APC, alƙawarin da ne wa ɗan sarki ne kan sarki, alƙawarin da ne wa Barau Jibrin, zan kawo musu Kano Central. Lokan gwamnan 15 jiya ni ne wa Kwankwasiya aiki, ni na kawo wannan lokal gaman 15 aka ci zaɓe da ita. Yanzu aikin da na yi, na yi ribasin ɗinsu, zan canja, zan ƙara, zan ninka, zan ƙara ninkawa. A Kano Central da yadda Allah sai mun tabbatar jam'iyyar APC ta kafa gwamnatin jihar Kano. To da na zo wayannan sarakunan daji da na gani, wayannan da suke maganin marasa kunya, sai na ce to kamar mata yi wayo irin wasan ƙwallon yara, in arba ce wallahi ta wayo na kusan funa mu iyawa. To haka yake jiya watakil matsalar da aka samu babu irin abasa na ba a cikin tafiyar, shi yasa ba a yi wasan yadda ya kamata a yi wasan ba, tunda duk hazaƙa yan ƙwallo idan ba su da coach sai ga wasa ya ƙasa. Yanzu coach ya dawo, dama tim ɗin ni na kafa shi, kuma na dawo zan zo ɗauki kayana, na san wasan da za a sa kowa.
To da kalaman na Honorable Abbas Sani Abbas za mu karkare shirin da matashin ɗan siyasa, wato Halliru Man Sharaɗa, wanda ya shigo yana yaba wa jami'an tsaron ƙasar nan kan irin ƙoƙarin da suke yi na yaƙi da ta'addanci, har ma ya yi kira ga shugaban ƙasa da ya tabbatar da cewa ana biyan haƙƙoƙin waɗanda suka rasa rayukansu a wannan gwagwarmaya ga iyalansu da ma waɗanda suka jikkata.
Saboda idan ka kula a ɗan wannan taƙin, 'yan ta'adda da dama an ga bayansu, wanda shi kansa jagoran 'yan ta'addan Turjima yanzu an rasa inda ya samu garin shiga. To irin wannan ƙoƙarin da suke, tunda A baya mu ne nan muka zo muka suka cewa abubuwan nan ba sa tafiya daidai, yanzu kuma suke yin irin wannan hoɓɓasa. Shi isa muke jan hankalin gwamnatin tarayya. Wajibi ne waɗannan rundunar sojojin da suke a filin fagen daga, dukkanin wani wanda ya samu ciwo ko ya rasa rayuwarsa, ya kamata gwamnati ta kula da ahalinsa, ta kula da bayansa. Idan kuma ciwo ya samu, to gwamnati ta tabbatar da cewa ta yi musu abu na gata, domin wannan shine zai ƙara sa kishin ƙasar. Waɗanda suke a cikin tsarin za su riƙa jin ƙarfin gwiwa na abubuwan da gwamnati take musu dangane da kyautatawa da haƙoƙinsu da ake biyan su.
To amma kuma ai har yanzu ana ganin wato masu safaran makamai suna shiga wa masu aikata laifukan makamai. Baka ganin cewa wajibin su ne su ƙara dagewa domin ganin an daƙile haka?
To ai yana daga cikin dagewan ma da rundunar soja ta ƙasa take. Ai akwai jami'an tsaro waɗanda daga immigration zuwa sojoji waɗanda waɗansu suka ajiye aiki, wanda kuma daga cikin waɗanda suka ajiye aikin nan hukumar sojoji ta ƙasa tana bincike iya bincike, domin da yawa ma ana kamawa cewa waɗansu ma sun zama kamar informa ne na waɗannan mutane. To irin waɗannan abubuwan da rundunar ta kwantar da hankalinta take yin waɗannan abubuwan, wajibi ne mai kira ga 'yan ƙasa su ci gaba da yi musu addu'a domin a samu ƙarfin gwiwa, arzikin mutane ya dawo, a dawo a zo a ci gaba da harkar noman nan.
Matashin ɗan siyasa kenan Halliru Man Sharaɗa daga ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu, kuma da kalaman nasa muka kawo ƙarshen shirin namu na kowane gauta a wannan yammaci. A madadin 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman da kuma Murtala Abdullahi Dan Sudu, amma Suleiman Sagagi ita ke ƙoƙarin gyara shirin, ita ke ƙoƙarin tsaftace shirin domin ku ji shi rangadadau, dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Sunana Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mu kasance lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.